Da wannan dama da aka ba mu a cikin ƙurarren lokaci, duk da yawan ayyuka da ke gabanka. Kafin mu shiga cikin abin da ya kawo mu, muna amfani da wannan damar gabatar da ta'aziyar dangane da rasuwa da aka yi wa First Lady, a rasuwar gwaggonta. Allah ya jikanta, Allah ya gafarta mata, kuma Allah ya sa ta huta, kuma Allah ya ba ku dangana da haƙurin juriya wannan rashi. Your Excellency, gabanin gabatarwa, a wannan Supreme Council for Sharia in Nigeria su ne musamman suka yi wannan tawaga suka taho nan Maiduguri domin gaisawa da ku da mutanen Maiduguri da kuma su mana ta'aziyya akan rasuwar da aka yi mana na mahaifinmu. Sauran bayanai zan gabatar da shi Professor Bashir Ali Umar a matsayinsa na shugaban wannan majalisa ya gabatar a madadin sauran jama'a da suke wannan guri. Allah ya saka da alkhairi.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Mai girma Your Excellency Professor Babagana Zulum, a gwamnan Borno State, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To, kamar yadda gabatarwa ta gabata daga Imam Professor Muhammad Alhaji Abubakar, wannan tawaga ce ta Supreme Council for Sharia in Nigeria. Mun zo wannan ziyara domin yin ta'aziyya akan rashin mahaifi da shi Professor Muhammad Alhaji ya yi, sannan kuma sai ya zamanto muka ji shi ma rashi da aka yi maka na gwaggon First Lady. Allah ya musu rahama baki ɗaya, Allah ya sa aljanna makomarsu. Your Excellency, mun daɗe muna so mu samu saduwa da Your Excellency, ita wannan majalisa, saboda mu samu a gabatarwa na irin abubuwan da majalisa take a kai da kuma tattaunawa a tare da kai, musamman ganin irin challenges da wannan a jiha ta fuskanta a Nigeria, challenges da wato kusan babu jiha da ta fuskanci challenges kamar ta, kuma ka zo a lokacin da challenges sun suke a ƙolinsu, kuma Allah Maɗaukakin Sarki cikin rahamarsa ya maka muwafaka, aka samu abubuwa waɗanda suke kowa yake yaba maka. Allah ya saka maka da alkhairi, kuma Allah ya sa wannan abin ya zamanto cikin mizanin ayyukanka, ya zamanto maka shaida a wajen Allah. To, tun mun yi ta ƙoƙarin mu samu saduwa tare da kai, saboda ita wannan majalisa an kafa ta lokacin da aka riƙa yunƙurin aiwatar da shari'a a Najeriya. To kuma tun a lokacin ta take ta ƙoƙarin dukkan wani abu da ya shafi al'ummar musulmi da musulunci a wannan ƙasa, ita wannan majalisa ta zamanto ta yi fice, ta tsaya akan ganin cewar an tabbatar da abin da yake maslaha ne ga musulmi, maslaha ne ga addinin musulunci. To shi yasa take ta taro dukkan ɓangarori. Kamar yadda ka ji, a cikinmu akwai waɗanda suke a masallatan, limamai na masallatan Ahlus Sunna, akwai waɗanda suke na limaman ɓangaren Tijjaniya da Majalisar Shura ta Tijjaniya, akwai ƙungiyar samari na MSS, akwai Tajdid al-Islami, akwai ƙungiyoyin mata duk, ga kuma ma jagaba gabaki ɗaya, Secretary General na Jama'atu Nasril Islam, duk a cikin wannan majalisa, saboda imaninta da kan cewar ba abin da zai tabbatar ma da musulmi nasara in ba haɗin kai ba. Saboda haka muka yi ƙoƙari muka haɗa kanmu ƙarƙashin tutar musulunci da kuma yi ma al'ummar musulmi gata.
Wannan majalisa ta yi imanin cewa ba abin da zai gyara wannan al'umma illa haɗuwar jagororin siyasa kamar ku, Your Excellency, da kuma malamai. Idan jagororin siyasa suka haɗa kansu tare da malamai, dukkan wata mushkila ta al'umma mun Allah ya da Allah zai maganinta, kuma dukkan wata maslaha za mu same ta. To akan haka ne wannan majalisa ta yi ƙoƙari matuƙa a wajen ƙoƙarin haɗa musulmin nan arewa da musulmin Southwest. A lokacin nan, tun lokacin Sarkin Borgu marigayi yana da rai, wannan majalisa ta yi ta kai komo ƙarƙashin wato ƙoƙarinsa akan ta samu daidaitawa tsakanin shi shugaban ƙasa na yanzu, Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, da kuma shugaban ƙasa wanda ya a marigayi Muhammadu Buhari, har aka samu suka samu daidaito da haɗin kai a har abin ya kai ya zuwa ga samun nasarar a 2015. To bayan nan wannan majalisa, lokacin da aka yi a zanga-zangar EndSARS, ta yi tawaga ta je Lagos domin ta yi ma Asiwaju jaje akan abubuwan da suka faru na kone-kone da asara da ya yi. To a lokacin nan ya nuna mana juyayinsa na kan cewa shi yana ganin batun harkar siyasa da batun takara zai haƙura, saboda ya san wannan majalisa ita ce ta tsaya lokacin da aka ce ba za a ɗauke shi a matsayin mataimakin shugaban ƙasa ba, ya kawo wani, ya zo ya kawo a shugaban mataimakin shugaban ƙasa Osinbajo. To da ya nuna mana kan cewar yanzu yana ganin zai fita daga cikin wannan al'amari, saboda yana ganin waɗansu waɗanda su ba sa sha'awar ya ci gaba da takarar nan, a lokacin nan ita wannan majalisa ita ta tsaya ta ce masa lallai ka tsaya kai wannan takara, domin yanzu yadda ka ba ma musulmin arewa goyon baya, musulmin arewa a shirye suke su baka goyon baya. A lokacin nan ya ce ya karɓe shi a matsayin assignment daga gare mu, kuma ya yi alkawarin cewa Muslim Muslim ticket zai. Muka ƙarfafa shi akan wannan, kuma ya alkawarin yan uwanmu Yarabawa da South West musulmi da aka daɗe ana danne su zai taimaka musu. To tun a lokacin nan muna tare da gwamnati akan dukkan abubuwan da take yi na kawo alkhairi da maslaha ga al'umma. To muna da imani kan cewa irin wannan ƙoƙari na wato tuntuɓa da haɗuwa tsakanin malamai da jagororin siyasa shine zai kawo ma al'umma ci gaba, domin kamar ana cewa dangi biyu, wato mutane biyu a cikin al'umma, in suka gyaru duk al'umma za ta gyaru, in suka ɓaci al'umma za ta ɓaci. Su ne al'umara'u wal ulama, wato sarakuna, jagororin siyasa da kuma jagororin addini, malamai. To shi yasa kuma kenan a muke ta wannan ƙoƙari a lokacin da muke ta ƙoƙarin zuwa mu zauna tare da Your Excellency lokacin a dama don ya zamanto mun samu audience tare da kai wanda ba mu taɓa samu ba tun da Allah Maɗaukakin Sarki ya kawo ka. Allahumma illa dai iyaka kamar lokacin a irin kawo abin nan taimako da aka yi da aka samu waɗansu gudun suka kawo gudunmawa. Kuma a lokacin mun so lokacin da aka yi flooding mu kawo gudunmawa da sunan majalisa, ba mu samu mun samu wannan private audience ba. To sai ga shi Allah Maɗaukakin Sarki yanzu ya ba mu wannan dama. Muna godiya ƙwarai da gaske, Your Excellency, a cikin lokaci ɗan kankani da kaji za mu zo ka ce a ƙofofinka a buɗe kake, a buɗe kake, za ka a buɗe suke, za ka karɓe mu. Mun gode ƙwarai da wannan karantawa, kuma muna fata in aka sake samun wata dama za mu zo mu samu a private audience wanda za mu tattauna abubuwa da muke gani na mahangar abinda zai kawo ma wannan al'umma tamu mafita, domin ku a matsayin ku na jagorori Akwai abubuwa da kuke gani wanda idan kuka sanar da mu muka sani, da yawa na abubuwan da mutane ba su gane ba za mu gano da su. Sannan mu ma akwai abubuwa waɗanda muke gani wanda duk da yake a matsayin ku na shugabannin tsaro, chief security officers, akwai waɗansu abubuwa wanda suke na al'umma wanda yake saboda kasancewar mu a masallatai da sauransu za su iya zuwa gare mu, wanda ba lallai ya zamanto kun samu first hand information ba, wanda tattaunawa ɗin zai amfane mu, zai amfani al'ummar mu bi iznillah. Muna ƙara godiya akan wannan dama da aka bamu, Your Excellency, kuma muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya sa ka gama lafiya, kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar da alkhairinsa a wannan jiha da wannan babban birni na Borno mai tarihi, na Maiduguri mai tarihi. Allah ya ƙara ya kawo lafiya da zaman lafiya a ƙasar mu baki ɗaya. Abin da ya addabe mu, abin da ya dame mu na abubuwan ta'addanci da terrorism da kidnapping da banditry, muna ta addu'a kuma za mu ci gaba. Muna fata Allah zai yaye mana. Ƙoƙarin da ka yi akan musamman IDPs da sauransu da resettlement da kuma safe corridor da aka yi ta yi, muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya baka kyakkyawan sakamako a kai, kuma Allah ya sa al'amarin ya ɗore ya yi albarka. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala abdihi wa rasulihi nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.
Kuma gaba. Kuma gaba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. A madadin gwamnatin Borno da family na gaba ɗaya, ina mika godiya na ga wannan tawaga musamman na Supreme Council for Sharia wanda Professor Bashir Aliyu Umar ya yi leading nashi da manya-manyan malamai da suke nan dama. Allah ya saka muku da alheri. Na yi farin ciki da ganin ku da shi Engineer Council da ya tura mana, ya ce za a gamu. Ya ce yau muna da aiki, amma ba da za a yi kamar kuɗin nan ku zo Maiduguri ba mu gan ku ba. Amma na ce da an gaya min jiya, shekaran jiya, yau na naci. Amma duk da haka, haka Allah ya kaddara, kuma kamar yadda malam ya faɗa, akwai wani lokacin da za mu yi mu haɗu insha Allah. Kuma na biyu, ina son gode muku mutane malamai Najeriya gaba ɗaya a cikin nan ma da yawan ku ana yin wa'azi, ana mana addu'a. Allah ya ba mu zaman lafiya. Ni kaina kuma ba don saboda addu'a ku ba, da ba za mu kai haka ba. Addu'a ba abin da ba za ta yi ba. Kuma yawancin ku yana ce wa'azin ko suna ji da makamantansu. Allah ya saka muku da alheri. Mu kuma namu ba wani abu ba ne, Allah ya ba mu mulki. Insha Allah za mu tabbatar za mu yi adalci iya gwargwadon mu daga yau har zuwa ƙarshen mu. Kamar yadda aka faɗa, da muka zo muka zauna Borno, shekara mu 7 ba abin da ba mu gani ba. Farkon shekara mu hudun nan sai Allah ya sani. Amma Allah ya kiyaye mu. Yanzu alhamdulillah Borno ana noma. Aka tashi nan ka je Baga kilomita 200 ana noma. Aka tashi nan ka tafi har Gwoza, aka je har Askira ana noma, kilomita 200 ya kai. Hanyar Gamboru kilomita 150 ana noma. Alhamdulillah rabbil alamin. Yanzu yadda da da yanzu ai Borno ai mun samu sauƙi a cikin security namu na yadda muka zo muka samu ka zuwa kashi 100 da kashi 95 mun samu sauƙi. Alhamdulillah rabbil alamin. La hawla wala quwwata illa billah. Ba ƙarfin mu ba ne, ba dabarar mu ba ne, ga abin da Allah ya ba mu, kuma muna godiya ga Allah. Bayan da na yi godiya ma malamai na Najeriya gaba ɗaya, ga kuma malaman da Borno, Professor Muhammad Abubakar da makamantansu duka. Ɗaya na mana ana ruwa, tukuna Allah ya samu sauƙi. Na gode muku duka. Shi Professor da kuka zo wajen shi, kuka mishi ta'aziyya, Allah ya albarkaci zuriyan shi. Ba daidai ba, an yi rasuwa ma jatumansa kuma an sake rasuwa ma mahaifiyan shi. Mutum ne wanda yana cikin mu, muna alfahari da shi. Ba bai kamata mu yi magana ba, baya so mu yi magana cikin jama'a. Mutum ne mai gaskiya kuma muna jin daɗin shi. To, mun ji daɗi da kuka zo kuka nuna mishi ƙauna da abin da ya faru mishi. Insha Allah mu ma za mu yi ƙoƙari da mu magana, ba za mu bar zumunci ba ta wajen mu ta Borno, mu ma za mu fara mata nan kuma mu kai muku ziyara. Ba abin da za mu ce muku, muna godiya. Allah ya saka muku da alheri. Da na ga wayanda suna zuwa na ce su waye waye, ko wanda zan ce a wayannan mutane ba da za a koma Borno ba su zama musulun musulun ba. Mun gode, Allah ya saka muku da alheri. Shi yadda Professor ya zo ya yi magana ba saboda ƙarancin lokaci. Insha Allah za mu yi magana musamman wani lokacin da za su zo ko kuma je mu tattauna abubuwan da ya yi maganan da muna kyautata zato cewa zai amfana ga Najeriya gaba ɗaya da kuma musamman ga Borno. Roƙona dai shine bakin da ana da jawabi ko me ana ce Hausa ci bara da ana da su da mai baki mai albarka mai asali, kamar yadda kuna yi mana, don Allah ku sake mana roƙon Allah, kar ku gaji da Allah ya sa mu samu lafiya Najeriya gaba ɗaya. Allah ya sa mu samu lafiya Arewa. Allah ya sa abin da muke ci Borno nan, Allah ya sa mu samu lafiya gaba ɗaya. Kuma roƙon Allah da ke muku cewa Borno nan yadda na zo na samu sauƙi wannan, Allah ya sa masifar nan ya zama babu a lokaci na gaba ɗaya. Wanda zai zo kuma Allah abin ya yi aiki fiye da ni. Kuma ƙarshen magana shi ne duk abin da ka yi a duniya ba wani abu ba ka cika da imani ba. A roƙe mun Allah na sa gama da imani. Allah sa ƙarshe na ya fi fara. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.